'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Sa ina ga ai kamar kowa ya zo, za mu iya farawa ko?
A'a, kowa bai zo ba.
Sa, ai kamar kowa ya hallara ko?
A'a, kowa bai hallara ba.
To sa'in kuwa haka ne, wa muke jira?
Ai kuwa, yawwa, ga wanda muke jira nan ya zo.
Eh lallai, tabbas in dai kuna son more daɗi har ninki uku kuma a jaka guda, to ku yi hanzarin nemo Unity 3 in 1 Mix Coffee yana nan a ƙananan shaguna, store-store da kuma kasuwanni.
Yanzu kun tabbatar da wanda muke jira ya zo? Babu shakka in dai al'amari ne na ƙwaƙwalwa lissafi ya nemi ya kunce maka. Maza nemi Unity 3 in 1 Mix Coffee. Yanzun nan zai warware maka matsalar. Ka samu kanka cikin nishaɗi da watsakarwa.
Tun ba ma ƙamshin ba, shine sirrin.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plate,
Assalamu alaikum. To, ya na ga sai kyalli kuke kuna wani irin sheƙi.
Ka neman hanya dai.
Sirrin fa bai wuce wa wani mai ne na samu na kamfanin Hayal.
To ko shi ne man da nake ta jin ana ta maganarsa. Eh?
Kin gani?
Gan shi mana. Gani? Lalle ku shine Hayal Pomade.
Wannan shi ne sirrin. Shi nake shafa ke ga fata ta tana ta shiny. Sannan kuma kin ga wannan?
Eh.
Jelly kenan. Hayal jelly.
Hayal jelly.
Eh, shine.
Kuma abin da zai baki mamaki?
Eh.
Ko ina wannan man da akwai shi har cikin shaguna na unguwa, duk inda ka tambayi man Hayal.
To ai shi kenan.
To ya a'a. Ba za ki bani ba?
Kaman ya in baka?
Tare muka zo ba.
To idan tare muka zo fa, kai ba za ka nemi naka ba?
To shikenan, baban Nura. Ƙyale mama da naka, kai ma wani.
Allahu akbar. Ka ji rabo.
Kai?
Hayal Formed.
To ya za a yi ku bashi baki ɗaya shi kaɗai?
Shi yasa kullum nake cewa ki sa Allah a ranki. In dai rabonka ne, abu sai ya same ka.
Kai da Allah mu tafi.
To ai kamata na kina ƙoƙarin tafiya, kamata a kawo muku abinci ku ci.
A'a, ni wallahi ba wani tsaya bayan na riga na samu wannan.
A ta tsaya ta ci abinci ga Hayal.
Tabbas ni shaida ce. Hayal Soft Skin Jelly yana da matuƙar kyau.
Man kamfanin Hayal Jelly mai da tsohuwa yarinya.
Hayal Jelly da Hayal Pomade suna da matuƙar kyawun gaske.
Gaskiya ne, mayukan kamfani na kamfanin Hayal Formed ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya. Ko kuma in ce yanzu haka
suna nan a kasuwa.
Hakika mayukan shafawa na kamfanin Hayal Formed ana iya samun su a ko'ina ko kuma wajen manyan dilolinmu Mazab Mini Depot da ke kasuwar Singa a Bello Road, sai Hamir Ventures da ke kasuwar Singa kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asiya Gro da ke sabon garin Niger Road, sai Alhaji Ado Abdullahi Dan Yaro da ke kasuwar Singa, sai Muhammad Tukur Billiri da ke garin Gombe Main Market, da Alhaji Sani Sabo Dan Koli da ke Bello Road kasuwar Singa, ko a kira shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo ta wannan namba kamar haka. Hayal Formed.
Sarkin talla mu gaida jangwarzo.
Kin baban Nura ɗan.
Garwashi yana da zafi.
Hajiya, ina za ki je?
Bayan sakatariya za a kai ta.
Mallam, ya aka yi ka san inda zan je?
Kar ki damu, na san abubuwa da yawa daga da ke so. Ki shigo.
Hau kuɗin ki 500.
To shi kenan.
Yanzu a ce mutum yana ciwo ba shi da lafiya, Amma a ce kuɗin da za a kai shi asibiti a ga larurar take damunsa, ku ya gagare ku, ku rasa kuɗin za a kai shi asibiti?
Mun dai kai ta kemis saboda dukanmu babu mai kuɗi a jikinmu. Ita ma babu kuɗi a jikinta.
Din yanzu maganan ma da ake yi, Emeka yana bin ta bashin kuɗin ɗaki naira 120,000.
Ikon Allah, yanzu ku duk harkar da kuke buga na gantali da watsewa, a ce kun rasa kuɗin da za ku kai ta asibiti?
Kin ga, taso mu je gurin da hayaniya, kin ji?
Baba Asabe, likita ya kamata a kira ya duba ta ko?
Ƙyale ni, ku ƙyale ni, ni na riga da na sha magani zan samu sauƙi, kawai ku rabu da ni. Ni ba sai kun kai ni wani asibiti ba.
Sweetie, mu je mai adaidaita yana jiran mu a waje. Mu dai mun tafi.
Sai an jima ku.
Allah shi ya an kuma su shiryuwan ne. Amin. Gare aya da kanka. Ni Karima. Wannan shi ake kira tare tsintsiya babu shara. Ina amfanin wannan barikin? Ina amfanin wannan iskancin? Me amfanin bariki babu riba banda watsewa? Ai garin banza a faro-faro ɗin banza ke karewa, Salamatu. Alkur'an.
Baba, dan Allah ki bar wannan maganan. Ki mata addu'a Allah ya shirye ta kawai.
Salamatu, ai addu'a ya zama dole. Allah ya ba ta lafiya. Bari ki gani in juya in ci gaba da abin da yake gabana.
Malam, waya akai ka sani ne?
To ban da aminki Mardiya, ai ya kamata na san ki. Kin ga, na san abubuwa da yawa tare da ke, amma kake damu, ba wai zan cutar da ke ko miki wani abu mara daɗi ba ne ba. Ki sa a ranki cewa kina tare da wani amintaccen mutum ne. Kin ji ko? Hmm? To ya kike, ya aiki?
Lafiya lau.
Allah ya taimaka.
Wallahi lamarin rayuwar nan ni fa gaba ɗaya tsoro yake ban. Ka kalli dai shinkafa nema take ta gagari talaka. Kuma ga kayan abincin an ce sun sauka, amma babu kuɗin siye.
A'a. Bari dai kawai, za ga magidanci 1,000 wannan ta gagare shi.
Haka ne.
Har zuwa yamma ta abin da zai zama tushewa iyalinsa bai da ita. Ko kuma bai same ta ba.
Allah ka gyara mana.
La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaman ba kai ne nan ka tafi ba ka jin daɗi ba, amma ka dawo kuma yanzu kana cikin wannan al'amari haka.
Ka san ita damuwa Allah ka kawo ta.
Haka ne.
Kuma in ya ga dama sai shi yayi ma.
Sha Allah.
To ni dai wallahi yanzu ji na na kai in haɗa ma a ɗan jaki. Ka ta ƙauna ka ji na.
To da alama an ga kuɗin kenan ko?
A wallahi shi ka san lela ai ba haka nan shike ba. In dai ka bari lele ya shiga gabanka, ka bari ya ɗauki abinka, to wallahi sai dai ka bawa Ubangiji. Sai dai gaba ga Ubangiji gobe kiyama shi maku shari'a. Amma wallahi bai mai su. Kawai asiri na ya ruhu ko da ni tafi gida Allah ya saka ɗiyata ta kawo kuɗi naira 500,000 ta bakka ni.
Ma'un ce ta baka naira 500,000, Malam Sani?
Halankaran mata. Halankaran mata. To mi a ciki gare ta? Wallahi Allah ya toha mata asiri.
Haka ne.
Ta yi ƙarfin su wallahi. Shi na sa ni yi mata addu'a Ubangiji Allah shi hishe ta kunyar duniya da lahira.
Amin.
Ni mata fatan Ubangiji Allah shi ba ka ta miji nagari.
Amin.
Wallahi na dai haɗa ma.
Ai ni abin da ban gane ba.
Mallam Ayuba. Na'am. Ni ho ba zakkowa nan ni yi ku tasa ni ku min ɗin mumuwa ba. Ni yanzu abin da na taho son na kai ka gwada min gidan su Zallaziya. Tunda dai Allah ya sani ya kawo kuɗin ga, ai ni aka jira. Mu tahi in Allah ya kawo daidaito tsakaninmu. Ai abin ga a wuce wuri kuka.
Malam Sani, ni zan raka ka gidan su Zallaziya?
To me a ciki?
Wallahi ba za a yi wannan ɗanyen aikin da ni ba.
Nan ne ka faɗa min ka ce armenta ya mutu. Ba ta da miji. To mi Allah yi na in na ce ina armenta?
Malam Sani, shin mantawa ne ka yi kana da cuta mai karya garkuwar jiki?
To mi kawon gaba tuma.
Kai, ni fa lahiya ta lau. Ko da an kai min gwajin farko an ce lahiya ta lau shi, kuma ni gar nake jin kaina ne. Kai, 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 in ka nemi kwatance, yi min kwatance. In kuma hasada kaka son ka gwada min, to gwada min hasada. Ni kuma in gwada maka na san hanya.
Ai ko me za ka faɗa, Malam Sani, sai dai ka faɗa, amma ni ba zan nuna maka hanyar gidan su Zallaziya ba sai na tabbatar an game maka gwaje-gwajenka, an tabbatar ƙalau kake, sannan zan nuna ma. Amma ina, ba da ni ba.
To yanzu ka gwada min wa kake. To bari in faɗa ma. In Allah ya so ina biɗo gidan. Kuma ai armen kana kallo babu yadda ka iya. Ko ka saka hannunka ko ka sa, insha Allah wallahi sai an yi abin nan.
Eh, ai ni dai na gaya ma, saboda ba zai yiwu in sa hannuna a ciki ba a ce da sa hannuna na shiga cikin wannan al'amarin aka yi shi haka ba.
Wallahi tun da ka ce baka kai ni, to ina ko baka ka mamaki. Kana zanna zaka gani na biɗo gidan da kaina. Wallahi sai dai Sai dai hasada ta kashe ka wallahi.
Na gaya ma haka kawai. Kawai zan kai ka wajen wata Zallaziya haka kawai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya tana ciki ne?
To, daman ke ce kike sallama?
Eh, Hajiya, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Hajiya, daman zuwa ne na baki haƙuri. In wani abin Zainabu ta yi, kin san ɗan yau ba a shaidar shi. Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri. Ko menene, wallahi ba za ta ƙara yi ba. Domin idan kuka rabu da mu, Hajiya, mun shiga uku. Waye zai taimaka mana a unguwar nan? Gashi kin ga mun shaƙu da Amira yake.
Don Allah kin ga dakata haka. Shaƙuwarku da Amira ba ku da haɗi da ita. Don haka ku cire ta daga ranku. Maganan ma in yi haƙuri bai taso ba. Don na ga take-taken ku ke da ‘yarki yana ƙoƙarin wuce gona da iri. Don haka ba ku ba gidana.
Hajiya, har yanzu ban san me muka yi muku ba. Don Allah, ki gaya mana, kin ga sai mu kiyaye. Amma don Allah, kada ki ce babu mu babu ku, Hajiya.
Maganan ma in yi haƙuri bai taso ba, kawai ki tashi ki bar min gidana.
Hajiya, ki yi wa Allah, kar ki mana haka, don Allah.
Yau nake jin maita, wai ni kaɗai ce a unguwan ku? Je wani gidan mana.
Oyoyo, Amira, Amira, na yi kewarki. Kin kewa mu ko?
Kin ga Magajiya, babu wata yaudara zaki min, ba ni ƴata kafin mahaifinta ya dawo, ba ni ƴata.
Ban taɓa ganin inda aka yanke wa mutum hukunci akan abin da bai san yayi ba.
Magajiya, na gaji da jin wa'innan maganganun naki, dan Allah ki tashi ni ki bar min gidana.
To, Hajiya, Allah ya baki haƙuri.
Amin. Kin ga wancan mata? Mayya ce. Kina ji na? Kar ki ƙara zuwa kusa da ita, kan ma ki ƙara zuwa gidan su wasa. Kina ji na ko?
Garwashi.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin.
Domin zazzafan haɗin Good Caffeine na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Ku daina wahalar neman kayan amfanin gida masu kyau da farashi mai sauƙi. A nan Fairly Used Items Nigeria muna siyarwa da siyan dukkanin kayan amfanin gida kamar su gado, kujera, firji, gas cooker, mashin mai ƙafa uku, talabijin, AC da sauran kayan more rayuwa. Muna da ofisoshi a Abuja da Lagos, kuma haka zalika duk inda kuke a faɗin Najeriya za mu iya siya ko siyar muku da kayan cikin sauƙi. Kana muna da sabis na kai kaya zuwa ko'ina a cikin ƙasar nan. Fairly Used Items Nigeria, inda ake samun inganci da rahusa. Fairly Used Items Nigeria, inda kuke a nan muke. Za ku iya samun mu a adireshinmu kamar haka: a number 11 Second Avenue, Gwarinpa Aliyu Mustapha Street. A garin Lagos kuma za ku same mu a Ogudu, ko ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka: 09046296276 ko kuma 07076883194.
Hello, masoyiya.
Mijina abin alfahari na.
Ɗaura mini zoɓo.
Sai dai za ka ɗan jira kaɗan.
Kin ga gani nan zuwa yanzu.
Pineapple flavor ku zo kun samu. Da akwai kulob flavor na wannan zoɓon. Da akwai mint flavor na wannan zoɓon. Da akwai vanilla flavor duk gun. Lallai shi BT zoɓo. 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 Bani BT zoɓo in sha shi ke sa in ji daɗi. Bani BT zoɓo in sha shi ke sa.
Sai haƙuri na shiga lokaci. BT Zoɓo shine sirrina kuma shine sirrin mai gidanmu. Yi amfani da BT Zoɓo domin sauƙaƙawa aiki. Ni ma da shi nake amfani.
Amarya, idan ke ma kina so ki kame zuciyata, to ki nema mini lemon BT Zoɓo.
Kowa ya huce malam a soro ba karatu ya biɗa ba, wanda ya huce randa ba ruwan sha ya nema ba. A nan AA Apple Plus mun muku tanadin wayoyin zamani ƙirar iPhone, Samsung original, ga ƙarko ga nagarta ga kuma riƙon caji har ma da inganci. Ina maza mata 'yan kwalisa, ku garzayo AA Apple Plus da ke Farm Center opposite Immigration Office number 3 a Kanon Dabo, Nigeria. Ko kuma ku tuntuɓe mu a wayoyin tarho kamar haka: 08145747767 ko kuma 09023215056. Sai kun zo.
Mardiya, ki biya har da kuɗi na ko?
Ban gane ba.
Eh mana, har da kuɗi na ya kamata ki biya, gurin ki fa na zo.
Guri na kuma?
Sosai kuwa.
Hajiya, ki sallame ni, kuɗin ku biyu 1000.
To kin ji 1000 ne kuɗin mu, sai ki biya. Eh.
Zama cikin gidan da zafi, garwashi da zafi, garwashi da zafi.
Gashi.
To godiya nake, Allah sa alkhairi. Na san din na kiɗi maki ko?
Ƙwarai kuwa, waye kai?
Suna na Salim.
You are highly welcome, my love. Ai tunda take saukan ina can ina kallon ki. Kawai ina ta nishaɗi ne kaɗai. Na ce tabbas na yi kewar ki, my love Mardiya.
Amma wai kai dan Allah Laminu, ban gaya maka kaka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba ne ba wai?
Wala kin ga mini, amma na kasa hana kaina ne. Ke ni bari ki ji. Ni ba tun da nake a rayuwata Allah bai taɓa jarabta ta da soyayyar wata ƴa mace ba sai ke. Ke in fa takaita miki ma, ni fa sai yanzu ma na gano cewa ma mata na guda biyu da suka rage a gida, ashe ba ma son su nake ba, ke nake so, my love. Come on, babe.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka ji?
A kake damar diya. Ai na saba da ganin irin wayannan comedians din a film.
Hey, Mr. Man. Point of correction. I'm not comedian. I'm civil servant with level 8 grade. Take note.
Kaga dan Allah malam, ka tattara tsummokarar rayuwarka ka bar ƙofar gidan nan. Na hana ka zuwa ƙofar gidan nan, idan ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan sai na haɗa ka da hukuma wallahi.
No, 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 babe. You are welcome. Duk abin da take mini, wallahi duk cikin so ne. Babe.
Kaga dan Allah ka yi haƙuri, kaga yanzu na dawo daga gurin aiki kuma na ga alaman wannan mayan ba barin ƙofar gidan nan zai yi ba.
Ba komai, kake damu, ana tare.
Bye bye, my love. Bye bye, ki huta gajiya. Ni kaina ai bana son ka dala stop dalla. Dala da ka malam. Na ga sauni kafa ba kake yi. Ko na ga fari. Kai ni ba na san irin mazan da suke bleaching. Kai bari in ga maka ji. Alhaji Lado ma ya zo ya baza kuɗi, ya baza capacity, amma ta ƙi shi, balle kai. Wanda kada ya gani kamar talaka ne. Hajaran majaran wanda ko mashin ɗin nan da ake ɗan kariyawa da shi baka da shi.
Ka san me zan gaya maka? Ni wallahi ko daga yanzu ma ni wallahi ka burge ni. Daga yanzu in na zo gurin Mardiya in dinga gaito kana zuwa kana sa mana nishaɗi, saboda na fuskanci wallahi kai comedy ne. Kuma ka san wani abu? Wallahi daga ganin wannan yadin naka idan ya ji rana wallahi kamawa zai da wuta.
Wannan fa gayan zagi na fa yi. Amma zan yi maganin ka, I will deal with you mercilessly. Da ni kake zancen. Da in dai nan gurin ne, in dai nan gurin ne, da kafan ka zaka gudu ka bar ni a nan gurin. Ai soyayyar Mardiya tinkiya ce da karangiya, kowa runguma sai ya watsar, ni kaɗai nake runguman kayana in goya kuma kai ta gidana. We will meet. We will meet. We will meet. Da ni kake zancen. Wallahi we will meet. Gayan nan garan bishi ma masa raddi a hanya.
Atika, yanzu ke biki san me yake damun ki ba?
Ba fa wani abu ne yake damuna ba. An kai ni kemis. Ya ce malaria ce, kuma ba jimawa zan warke saboda an bani magunguna na sha.
Amma malariyan nan ta ci jikinki. Kin ga inda kika koma kuwa? Kuma biki kira ni kin gaya min ba. Gaba ɗaya duk na rikice, na shiga tashin hankali.
Mama, ba na iya ɗaga ko hannuna fa, yanzu haka fa jikina ya yi kyau.
Wa alaikum salam.
Babu Asabe, mu fito mu tafi ga mai dan sanin nan yanzu.
A'a, inda zan je, malaria ce take damuna, kuma an yi min allurai. Zan warke, ba sai an kai ni wani asibiti ba.
Atika, da kin daure dai mun je asibitin nan. Kin ga yadda jikin ki fa ya koma. Banda kin sha irin faidan nan fa, shine bakin ki ya buɗe fa. Kin ga da yadda aka kawo ki aiko?
To ta yaya ma mutum ba shi da lafiya ya ce ba zai je asibiti ba? Atika, kin ga kuwa yadda kika koma? Wallahi gwanda mu je asibitin a tabbatar da abin da yake damun ki.
Kamar yaya? Ni fa na gaya muku abin da yake damuna. Na je kemis an bani magani, ku ƙyale ni mana. Zan samu sauƙi. Haba da Allah.
Kin ga Asma'u, tunda ta ce ba za ta je ba, ƙyale ta. Kin ga jikin nata ma yayi kyau.
Salamatu, wannan lamari yana bani mamaki. A ce mutum ba shi da lafiya amma ba zai yadda a kai shi asibiti a duba lafiyarsa ba, a ga me yake damunsa.
Wai gidan ga wai kira. A'a. Wai kira mai agwagwa da buje kuma wallahi ya gaji, ya ce ko a hito ko kuma shi ta hata.
Baba ne ce.
A'a. To kuma kin ke kirawo mai agwagwa da buje ki ƙyale shi?
Baba, Atika ce ba ta da lafiya, shine za a kai ta asibiti, wai ba za ta je ba.
To, yan nema ta komo halan. Tana ina?
Atika ta dawo amma da ciwo, dan sai da aka yi tara-tara aka shigo da ita cikin gidan nan.
Atika.
Kuma da yardar Allah za ta samu sauƙi ba? Za ta samu sauƙi insha Allah.
To me ka damun Atika shin?
Wa ya sani malam? Asma'u ce yar albarka ta turo a daidai sau ta zo da shi za a kai Atika asibiti domin a duba lafiyarta, amma ita da uwarta suka haɗa baki suka ce sam ba za su ba.
Eh, mun ki yarda. Domin ƴata malaria ce take damunta, kuma insha Allah za ta samu sauƙi da yardar Allah.
Asabahu. To da shi kenan. Ke an huta sheki, mi an na hushi. Kuɗin ki na sun ka huta. Tun da ke yi niyyar taimakawa sun ce a'a kun. To muka taho a kama abin ta yi ki faɗa wa mai adidi ta shi kama hanya shi ta yi.
Yanzu malam haka za ka wuce? Tsakani da Allah baka je ka duba yarinyar nan ba. Yo ko agola na kawo maka cikin gidan nan ba ta lafiya, ai ya cika je ka shiga ka duba ta. Barantana yarka ta cikin kamala.
Ya hankuri mu tai in gane ta. Mu tai in gani ba agolata ba ɗiyata ta. Ta yi ki ce mai agwagwa da buje fi ta ya tai.
Da ɗan arziki ake alfahari ba irin su Atikawa.
Ai gobe nake so mu je mu fara haɗa kayan lefen mutuniyar taka Asma'u.
Asma'u kuma?
Au, afuwan, afuwan. Zubaida nake so in ce.
Wallahi gwara bakin kai saba da kiran Zubaida. Yanzu kai banda abin ka madan. Ta ina ni na san wani magana haɗa lefe? Na manta yadda ake haɗa lefe yanzu ai. Ni yanzu ban san ma ta yaya ake ɗaukar wai a ce an je haɗa lefe ba.
A, ai ko wallahi baka isa ba. Ai ko ka manta dole ka tuna.
Kai, kai, gaskiya ne, gaskiya ne. Ai masu iya magana sun ce wai cin tuwon kishiya ramako ne. To ni ka san da shawara ta za ka ɗauka yanzu? Wallahi tallahi da sai ka yi ƙoƙari kawai gobe ka je ka ɗauki Zubaida ku tafi kasuwa. Kaga ba za ka sha wahalar sanin ko rashin sanin sizes ɗin takalmanta da irin dai abubuwan su na mata ba. Shi haka zai fi, ina gaya maka. A'a, to duba da ai akwai abubuwa da yawa mace ce kaɗai za ta iya faɗa maka size ɗinta. Ita ce in kuwa tafi kuma kaga babu cikin sauƙi, kaga sai ka zaɓi duk abin da kake so. Ina zuwa madan, zan kira ka.
Ok, to shikenan, ba damu. Yau kama abincin mana.
Wai yanzu ke wannan muguwar ɗabi'ar da kika ɗauka wa kanki na laɓan nan, kin ɗauka abu ne mai kyau, Shukura?
Ni fa ba laɓa na yi ba fa, zuwa ne zan shigo kai ka binciko ƙofa.
To banda abin ki Shukura, ai da kin daina wahal da kanki kina laɓe, kina ɓuya, fitowa zaki ki ce min ya maganar auren Zubaida da Mudan. Da sai in baki labari cikin sauƙi ba tare da kin ɓata kanki lokaci ba. To abin da nake son in faɗa miki shine auren dai Mudan da Zubaida kamar an yi shi ne ya tabbata.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna, wani jaja da zafi.
Kai, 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 kai. Allah ya kyauta. Shukura kenan. Ke ma ki jira naki.
Garwashi wuta ne, a dinga girmama aure.
Baba Karima, yau kin makara baki dama kokon nan ba, gashi kuma har za mu tafi.
Ai kuwa dai, to da kin tsaya sun sha mana. Ku tsaya ku sha kokon ko?
Ma'u.
Na?
Kin fito ne za ki tafi?
Wallahi na fito. Zan tafi. Ya jikin Atik?
Wallahi da sauƙi. Yanzu ma ca ta idan da kuɗi a gurin ki bayar a siyo mata shayi da madara.
Ikon Allah, wai yanzu Atika ce take roƙo a bata kuɗin sayan shayi Da madara, ikon Allah. Inda ke tutiya kike tunƙaho, kike nuna isa da gadarar cewa ‘yarki tana samo miki kuɗi, ashe na banza ne. Ai garin banza ko a faro-faro ɗin banza yake karewa. Ke dai ke da ‘yarki kuna cikin lukutar rayuwa wallahi.
Ke Karima, wallahi tallahi ciwo ba abun gori ba ne. Ke na tambaya ko 'ya'yanki na tambaya? Yi? To wallahi ki bar ganin ina ɗaga miki kafa ko wallahi tallahi zan sha mamaki a cikin gidan nan wallahi. Ki kiyaye ni.
To zo ki da ke ni. Na ki zo ki da ke ni idan kin isa. Ba kin ce za ki magani na ba?
Baba Karima, dan Allah yaushe za ku daina faɗan nan cikin 'ya'yanku kuma maƙota suna jin ku. Ta kai ta kawo har kun fara koyawa 'ya'yanku wannan faɗan naku.
Ita za ki gayawa, ga ta nan 'yan neman masifa, 'yan neman bala'i, ga ta nan a zaune.
To jan masifa da bala'i ya wuce ke? Sai ka sa 'yarki a masifa?
Ni dai da Allah tun da wannan abin za ku ci gaba wanda kawai ma in tafi.
Munafukar banza, munafukar wofi. Allah ya miki albarka, kin ji?
Allah ya kyauta. Ashe ita barikin ma ba wani riban arziki ake samu a cikinta ba sai tsayar tashin hankali. Eh.
Garwashi.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Na zo ne muku bayani game da amfanin man girki na Sabza Oil ga lafiyar jikin ɗan adam. Sabza Oil yana ɗauke da muhimman sinadarai kamar haka. Vitamin E yana taimakawa wajen inganta lafiyar fata Daga tsufa. Omega 3 da omega 6 fatty acid suna taimakawa wajen rage kitse marar kyau a jiki. Antioxidants suna kare jiki daga cututtuka da guba. Natural plant suna taimakawa wajen narkar da abinci cikin sauƙi da ƙarfafawa garkuwar jiki. Yin amfani da man girki Sabza Oil wajen dafa abinci yana taimakawa wajen kiyaye lafiyar zuciya, rage ƙiba marar kyau da kuma ƙara kuzari a jiki.
Da ingantaccen man girkin Sabza nake inganta lafiyar mai gidana. Ke ma amarya da uwar gida, ku je ku yi amfani da shi.
Sabza Oil kenan domin lafiyar iyalinmu.
Anti, ina baki labari. Amarya ta dafa tuwon Mai Kwabo Masalina. Kamshi ya karaɗe ko'ina. Wato man Sagir naki da ya kwashi tuwo, da ya tashi tafiya manta ya da takalminsa.
Kin ga anti, ki daina zama yana baki labari. In dai magana ake yi na tuwo, to garin Mai Kwabo Masalina duniya ne, ba iya nan ya tsaya ba. Ga laushi, ga garɗi, ga ɗanɗano, ga kuma sauƙi wurin sarrafawa. Ba ma wannan ba. Har waina za ki iya yi da garin Mai Kwabo Masalina da kuma sauran irin dabarunmu na mata.
Amarya, kin manta M Sharif ma da ya kwashi wainar Mai Kwabo Masalina bai san lokacin da ya rero miki waƙa ba.
Mai Kwabo Masalina, tabbataccen inganci.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu, Malam Gamba Karmami mai magani, gaishe ka.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba, ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa, idan ka gama yansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganarsa na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jinin AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake, ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da ta saba bayarwa na ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Garwashi.
Wucewa fa ta yi, ko gaishe mu ba ta yi ba.
To, ƙila akwai abin da ke damunta ne, mu mata uzuri tunda kullum in za ta wuce tana gaishe mu.
Babu wani uzuri da zan mata. Kawai dai ta fara raina mutane ne saboda ta ga ta fara soyayya da Ciyama.
Ai, ke matsalanki rashin yin uzuri, Bilkisu.
Babu wani uzuri da zan mata. Ai wallahi ko da a ce Baffa Matawalla ne yake aurenta, bata isa ta yi min iskanci ba, tattaka ta zan yi barantana Ciyama.
Mutumin da ya riga ya mutu?
Kin ga, ai misali na miki, kar ki kai ni inda Allah bai kai ni ba, malama.
Assalamu alaikum. Ha? Na kwanan ku? Tashi. A da Allah, invoice ɗin nan na zo karɓa na Lacoste.
Kai ala jefa munafikin mu ƙarshen nesa wawar tafiyar ƙasa ko da lafiya ko babu. Mu mun sha tabara, mun sha yasin, kuma mun sha rigakafin alatsi ne. Kai abokina, kai da Allah an ɗan rage fentin kama rage da Allah. A ɗan yi wa babanmu da Allah ita ma a ɗan shafa mata ta dandala arziki ta ba arziki a mazauninsa.
Kai mai fenti, kar ka kuskura ka shafa mana fenti a ƙofar ɗakunan mu. Ina gaya maka.
A to ki kwantar da hankalinki, ba lallai ma a ishi nan ɗin ma bare har a samu kwana.
Kaga abokina, Allah ka ƙyale su da Allah, ni daman abun arziki bai karɓe ni ba, tun mutumin da na yi wahalaci ni kuma sai ya saka min da sharri, ƙyale su kawai.
Ai ki rabu da su. Ai daga shi har mai shafa wannan fentin, in ya kuskure ya shafa mu wannan bulan a nan ko, wallahi tallahi sai na ci mutuncin su.
A hajiya, ni fa sa na aka yi aiki, ba ruwana, ni aikin kuɗi nake.
Kai da Allah ta sauraron kakkafa ka babar ta mu kake so kai rashin kunya, kai ya aikin ka da Allah, rabu da su sai abin su kawai.
Allah ya baka haƙuri.
Babanmu, kin ga ki rabu da wayannan sakarkarin. Na ga tun safe kina ta tsintar shinkafa, bara in je in siyo mana biredi da shayi, mu haɗa shayi mai kauri mu sha mu ƙoshi.
Yawwa yar albarka.
Zubaida ya aljanna, da Allah ni ma dan tawo min da shi, ni ma dan rage da Allah, ko ya ne ku dan ya gama.
Zo ka kwata. Ban hanya na wuce.
To shikenan, wuce yarinya. Anya ni babanmu, ni ina tunanin anya ba munafukan nan bace ta haɗa ni da ke. Ni dai na san tsakanina da ke akwai ƙauna mai ƙarfi. Anya ba farraƙo kai mana ba. To ai maganar gaskiya ce.
Na fita.
To sai ka dawo.
Waye kuma? Hello Shukura.
Tun jiya nake so in faɗa miki wani magana, amma Abbas ya kasa ya tsare.
Wani abin suka sake ɓallowa ko?
Wallahi kuwa, domin na ji suna tattaunawa za a je a haɗo lefen Zubaida, har da lissafa kuɗi da akwatin da za a zuba kayan.
Ne? Kai, kai. Shukura, na gaji da halin mada. Wai daga na ɗinke can sai ya ɓalle can. Kar ki damu Shukura, ni ba kalan wallasa bace ba. Dan bala'i ma da ya ganni da kansa sai da ya rankwafa ya ce sannu uwata. Na rantse da Allah sai na ƙara ja masa wata jarfar. Kar ki wani damu. Mudan! A'a, ke, ina mudan yake?
Ya fita tun ɗazu.
Munafiki. Ai dole ya fice tunda ya san me aikata. Zai dawo ya same ni a gidan nan, wallahi ko bangon duniya ya tafi sai ya dawo ya same ni. Okay. Za ka dawo.
Asma'u. Yi haƙuri na shigo miki ofis ba tare da izini ba.
Ba damuwa Anti Sahura. Ai ni na ma zata ciyaman ne. Kin san fa ni tsoron ganin sa nake ji.
Haba, sai ka ce wani zaki ko damisa.
Ki saki jikinki da shi don Allah, ki daina tsoron shi. Me yake damun ki ne da kika kasa ɓoyewa? Ga damuwa nan ta fito a fuskanki. Ko gaisawa fa ba mu yi ba kika wuce.
Anti Sahura, gaskiya ba zan ɓoye miki komai ba. Ina cikin damuwa sosai. Gida ba daɗi. Idan na fito ofis ɗin nan shi ma ba daɗi. Na yi yunƙurin in yi aure, amma abin ya ƙi yiwuwa. Duk inda na kalla ba sauƙi. Rayuwa ta min zafi, na rasa ya zan yi.
Ki yi haƙuri Asma'u. Duk wanda kika gani yana tattare da matsala a rayuwar shi.
Chairman. Magana nake so in faɗa ma.
To.
Chairman, ka san tsakaninmu da kai amana ce. Babu wani abu da zan ɓoye ma, kamar yadda kai ma ba ka ɓoye min.
Haka ne Sidi. Shi yasa tun muna yara muke tare ku da kai kuma mu taɓa samun matsala ba, kuma duk cikin abokanai babu wanda ya fahimce ni sama da kai.
Gaskiya.
Wannan dalilin ne ma yasa bana iya zama da kowa. Ina jin ka abokina, me yake faruwa?
Mun yi waya da Hajiya. Kuma ta min tambayoyi akan Asma'u.
To.
A ƙarshe ma ta ce lallai in sa ido a kanta.
To momi, me yasa Hajiya ba ta son abin da nake so? Me yasa Hajiya ba ta ƙaunar abin da nake ƙauna, Sidi? Ta kasa fahimta ta.
Hajiya, ba abin da kake so ba ne ba ta ƙauna. A'a. Irin labarin da ya iske ta ne akan Asma'u shine ba ta ƙauna. Ta ji labarin yarinyar tana auren masu kuɗi, bayan lokaci kaɗan ta fito shikenan ta tara kuɗi. Ciyama, amma ba wajen Hajiya za ka je ba.
Wa? Ni? Zan ji gurin Asma'u ne mai ita ta ƙare. Idan ma kuɗin take buƙata in bata, ko miliyan nawa ne take buƙata in bata. In ya so daga baya ko na kwana ɗaya ne ta buƙaci rabuwa sai mu rabu.
Ciyaman, wannan fa labarin fa ba sahihi ba ne, a'a, ba lallai ba ne ya zama gaskiya.
Kai, Sidi, ni na sanya kaɗai yarinyar nan. Na san me take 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 yi.
Iko sai Allah. Kai.
Garwashi.
Ma'u. Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata dakata dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma Hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated kala ta shigar manyan mata.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt.
Na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗinsa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Baba Dan Audu. Baba Dan Audu.
A lokacin da al'amura suka cije maka, jefa ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kofinka. Nan da nan zaka ji ka wartsake kana mai annashuwa. An samar da su ne daga tsabtataccen ganyen shayi mai garɗi a baka da kuma ƙanshi da ke sanya nishaɗi. Gwangwaje kanka ko iyalinka da ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a gidajenku, wajen aiki ko kasuwanni domin samun nishaɗi a duk tsawon wuni. Ana samun ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kamfanin Asulfan Nigeria Limited ko a tuntuɓi dillalanmu.
Salam Black Tea wa ABC Black Tea ma fi mishkila.
ABC Black Tea da Salam Black Tea kamfanin Asulfan Tea Nigeria Limited ke yinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su, da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna da za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hamma Ahmadu, kusa da kasuwar Haftagi. Mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganin ta cikin awa 24.
Yawa. Gashi ne yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi Kwarab Data.
Haba na kowa, ina kai ina amfani da Kwashi Kwarab Data. Ka sauke manhajar Doro Soft Data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Doro Soft Data.
Doro Soft Data ita ce ingantacciyar data.
Doro Soft Data, data ce mafi inganci.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Doro Soft. Doro Soft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soft, ba mu da na biyu.
Garwashi.
Tun ina ƙarama mahaifiyata ta mutu. Ban san kowa ba sai mahaifina. Duk da mahaifina na san yana da wasu halaye waɗanda ba su da kyau, amma ya zan yi saboda shi ne duniyata. Don haka duk abin da yake aikatawa ba yadda zan yi. Lokacin da mijina na farko ya bayyana a gare ni, wato uban 'ya'yana, ya mayar da rayuwata mai kyau, ya mantar da ni komai. Muna tsaka da rayuwa cikin farin ciki. Ya mutu ya bar ni da 'ya'ya guda biyu. Amma kash, mutuwar Kabir ta bar rayuwata da gibi. Na dawo gida, na ci gaba da zama cikin kunci da baƙin ciki da wahala.
Garwashi, garwashi, garwashi.
Mudan ya zo da zummar cetona ya aure ni, amma matarsa ta hana. Daga nan MD Bako ya shigo rayuwata. Akan sai ya aure ni ta ƙarfin tsiya. Ba na son MD Bako, amma haka na yadda na amince na aure shi saboda farin cikin mahaifina. Da ya dage akan dole sai na aure shi, sai dai a cikin daren auren ya mutu. Ya bar ni da taban na taɓa aure biyu.
Garwashi na ja numfashi, na san rarrashi. Wayyo garwashi, wa zai mini lallashi? Gani cikin hali, idanu ba kwalli. Garwashi, wayyo.
Amma a haka wasu suke gani na auri MD Bako akan kuɗinsa. Wallahi Anti Sahura, ban taɓa sha'awar kuɗinsa ba. Na fi buƙatar farin ciki, amma na kasa samun farin ciki. Gidanmu kullum cikin tashin hankali.
Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki.
Ki haƙuri Asma'u, komai zai wuce.
Yaushe zai wuce? Ina cikin damuwa da tashin hankali. A nan ciyaman ya matsa min, a gida kuma ba daɗi.
Ina gaji da wagga duniya, kullum ina wa kaina tambaya, na faɗa rijiya, waye zai bani igiya? Garwashi.
Idan na bar aiki, za mu rayu da 'ya'yana cikin yunwa. Ya zan yi? Ji nake kamar na haɗe zuciya na mutu saboda nauyin damuwar da take kaina. Anti Sahura, na gaji da rayuwar nan. Na gaji.
Na je da sauri zan shiga ofis ɗinta. Na ji suna tattaunawa da Sahura. Sidi, na zargi Asma'u akan abin da ba halinta ba ne. Na yi nadamar aikata akan duk abin da na aikata a kanta. Me yasa na cutar da ita? Why?
Ciyaman, har yanzu lokaci bai ƙure ba. Za mu iya gyara komai.
Baby, baby, wai lafiya ina ta kiran wayanka gaba ɗaya bana samun ka a kashe? Me ya faru?
Amarya ta, barka shigowa. Wallahi ibtila'i ne ya faɗa wayan nan.
Waya. Gadda ya fansar da waya. Kin riƙe komai. Shi kuma fansar da komai yake. A sake maka kawai abubuwa. In ba haka ba, Ko aure kuka yi gadda, sata zai iya miki.
Kai talla malam, ka rufe wa mutane baki da Allah, banza munafiki. Zan kwana a bakin kan ka kare irin wannan. Wayannan sikirin ta ci wallahi.
Kaga malam, babu wani maganan ƙarya ake maka. Kawai ka tashi yanzu dai mu je inda za mu je, shikenan.
Shikenan, ina cikin alheri.
Kafan mu kafan ku ai.
Dalla dakata kai kuma. Ba mu gayyace ku ba, gayyace tsami ka wuce kai kuma mu tafi.
To ya kike ce musu suna tsami? Da yake ce ko ki mana kawai tsami miki.
Aha, ni dai mu ji.
Allah.
Raba mu za ta da shi.
Ta isa ta raba mu da shi, dalla ka raba shi ma dan wahala ne.
Bi ta zaizai ne gadda.
Yaya Mudan, wai da gaske ne kayan lefe za mu je haɗuwa?
Wai ke Zubaida, me yasa ko da yaushe idan na yi wani hoɓɓasa ko kuma na nuna wani ƙoƙari game da magana auren mu sai ki dinga yi kamar kina mamaki?
To ai saboda ina ganin abin ne kamar a mafarki, yaya Mudan. Ni kaɗai na san irin farin cikin da nake. Ya Mudan, wallahi ina son ka.
Na sani Zubaida. Yanzu dai bari in ci gaba da aiki na. Eh, kamar ƙarfe 5 ɗin ki tabbatar kin shirya, sai in zo in ɗauke ki sai mu tafi.
To baka da matsala yayana. Sai an jima. Baba! Baba!
Zubaida, ya dai? Me ya faru?
Ya Mudan ne ya kira ni ya ce in zo za mu je mu siya kayan aure.
Alhamdulillah.
Hello, salamu alaikum. Wa ke magana?
Wa alaikum salam. Sabon masoyinki ne Mardiya.
Salim, ina ka samu namba ta?
To banda abinki, Mardiya, ba ma lamba ki ba ai. Komai naki na mallake shi kuma ina da shi. Kina tunanin kamar da wasa nake son ki ko? Wallahi in gaya miki ba da wasa nake son ki ba. Wato Mardiya, na jima ina bibiyar duk wani abu da ya shafe ki. Ina so ki sani. Na jima ina bibiyar rayuwarki. Ina son ki Mardiya.
Kaga, aiki muke yi. Ka bari an jima ka kira ni na tashi daga ofis. Na gode.
Kai.
Ko dai mun yi sabon new catch ne, Mardiya?
Mama, wallahi da gaske sun tafi haɗo kayan lefe, kuma da Zubaidan ma ya tafi. Sai kiran wayarsa nake baya ɗaukan wayata. Ko me yasa mu da yake so sai ya kashe ni? Wai mama, anya ma aikin malam ɗin nan ko yana yi?
Ki kwantar da hankalinki mana. Yaushe aka fara aikin nan? Ko kin manta cewa malam ya tabbatar mana da cewa auren nan fa ba za a yi shi ba? To don haka kin ga aiki a hankali a hankali a hankali yake shiga. Kin ga duk abin da zai yi zuba masa idanu. Kar ki ce komai, zuba ido ki ga ikon Allah.
Shikenan mama, insha Allah zan bi umarnin ki kamar yadda kika ce. Amma magana gaskiya ina shan wahala, Allah ma ya sani, wannan wani irin masifa ce.
To, ni na san kwatan miji ba a yin shi da daɗi. Don haka ki kwantar da hankalinki, ki zama jaruma, komai zai wuce.
Insha Allah.
Garwashi.
Na sha na warke shekaru 10 ban samu haihuwa ba. Yanzu Allah ya bani haihuwa daga maganin Kashful Alil. Masu ɗauke da cutar ƙanjamau da sauran cututtuka sun tabbatar da warkewa a wannan cibiyar. Cibiyar ƙwararru ta maganin gargajiya daga tushe su ne Kashful Alil, hikima, kimiyya daga sirrin magani daga tushen addini. Kana fama da matsalar sanyi ko raunin mazakuta? Ga mafita ta musamman. Rashin haihuwa na maza ko mata yakan samo asali ne daga cututtuka ɓoyayyu, matsalolin jinnu, sihiri ko sammu na iya lalata rayuwa da kuma aure. Sannan ga wani albishir, Coolfix, maganin sanyi mai sauƙin farashi. Ana samun sa a Kano a kasuwar Kurmi wajen Mai Jimina, ko a Maiduguri Monday Market wajen Allajibira. Muna da ingantattun magunguna na cutar siga da sikila. Mun bambanta da kowa, gogaggu, ƙwararru, masana ne ke haɗa magani. Mun tanadi maganin illolin masturbation. Dukkan magungunanmu daga littattafan addini da sirrin gargajiya na ƙarni-ƙarni, tsantsar ganye ne, babu illa, babu sinadarai masu cutarwa. Dubban maza da mata sun gwada, sun warke, sun dawo da walwala. Magungunanmu na zuwa kai tsaye zuwa ko'ina cikin Najeriya har zuwa ƙasashen waje.
Ka tuntuɓe mu yanzu don magani mai tabbaci da inganci. Kashful Alil, haɗin hikimar addini, cibiyar ƙwararru ta maganin gargajiya da ilimin gargajiya domin warkarwa cikin tsafta da aminci. Daga tushe su ne Kashful Alil.
Ka ku duba agogo ko yanzu ka san ƙarfe nawa ne?
Daren da ne ba shine matsalar da ya kamata ki kalla ba. Matsalar da ke jikinki ya kamata ki gyara.
To wai me yake faruwa ne? Ni ba muni ba, ba kuma rama ba. To matsalar daga ina take?
Da wannan zaki gyara matsalarki, sabulun Sudanese Secret. Sabulu ne wanda ya shahara wurin maganin infection da gyaran budurci da garan bawul ɗin dukkan macen da ta haihu. Da sabulun Sudanese Secret kowace mace tauraruwa ce. Sabulun Sudanese Secret sabulu ne da yake cire infection, yake hana zubar farin ruwa da cire ƙarnin jiki. Sabulun Sudanese Secret yana da sahalewan NAFDAC. Sabulun Sudanese Secret Farm Wash duniya ne, na da tasiri wajen cire dukkanin cutar da ke jikin 'ya mace ya mai da ita sarauniya a wurin mijinta. Sabulun Sudanese Secret sabulu ne wanda ya zama sarki kuma sarauniya ta harkan turaren tsugunnu, kuma ya samo asali ne daga ganyayyaki. Da sabulun Sudanese Secret kowace mace tauraruwa ce.
Ya na ga yau ka dawo da wuri?
Me yasa ba zan dawo da wuri ba?
Za a iya samun mu kai tsaye a namba kamar haka: 07060829008 ko kuma 08024261503.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ki muku ɗinki ne, Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftanan Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lukoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka gani a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo, muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki, uwar gidata. Ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci, kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sani.
Ko sun fi dubu.
Algazar shine na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kaita Road, kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Alhaji, lafiya muna tsaka da meeting ka kira ni?
Bai san kira ka ba ne?
Ka isa Alhaji, haka yawa yi.
Musa, me yake samun mu ne dan Allah dan Annabi?
Me faru?
Fi sabilillahi, ka gani ba. Kaya gashi gaba ɗaya namu, label ɗin da muke ɗorawa akan kayan nan, mutane ma ɗauka suke a ai kayan ma jibi ne, sai da su ake yi.
In dai so muke mu riƙa samun level na zamani kuma wanda ake yin sa da injinan zamani, eh, mun je SA Bagadawa Polybag and Packaging Materials. Ka kace kai ka fi buƙatar na bugun ƙato da muka saba yi a baya.
Mu je mu samu Alhaji Banga, in so ya samu a hanya.
Ai shi ya jima da ɗaukan saiti ai.
Wato Alhaji, zuwan ka wannan kamfani namu na SA Bagadawa Polybag and Packaging Material Enterprises, za ka samu gamsuwa. Muna buga level na kowane irin abu, in dai packaging za a yi, ka samu biyan buƙata. Muna yin level na table water, muna yin level na yogurt, muna yin level na juice, muna yin level na spices, sannan muna yin level na cooking oil. Duk inda muka yi maka shi ka saka a jikin abin da kake so kai packaging, zai ja hankalin mai sayi.
Alhaji, na gode. Wato ba dan Allah ya sa Musa ya kawo ni ba, ai da ruwa ya ci mu.
To Alhaji, ya kuma za mu da wancan masu bugun ƙaton?
Ka zo su can su je ruwa ya cinye su kadai.
Garwashi.
Gaskiya mai kaftani, kayan nan sun yi kyau sosai.
Masha Allah. Bai sunan ka mai kaftani kenan. A gwada ai daga ganin gayan ai ya iya dinki, bari dai in gwada kai in je si kar in je si mun kaɗan.
Kamar ya kasu maka kaɗan, Gaddafi?
Yi mana.
Shine kake ƙoƙarin cire riga haka, me ya faru?
Ha, in gwada mana.
A gaban mutane kana ƙoƙarin cire riga?
Ha, to ba wannan ba namiji ba ne in na me a ciki.
To ka san suwa suke leko ka ta wancan glass ɗin?
To ina ruwana.
A'a. Don Allah ka mai da kayan.
Ba to ba ma wannan ba. Naji za mu tafi, to ina kayan su Skido da Mega?
Eh?
Eh, kayan su Skido da Mega mana.
Ban ɗinka ba, kuma ba zan ɗinka ba, sannan ba ni da niyan ɗinkawa. Wai kai Gaddafi, me yasa wani lokaci ne baka da hankali?
Mariya, ban da hankali.
Ta yaya za a yi ka ce kayan ma fitan kunyan tukunna? Kayan da za mu fita kunyan ma har sai ka ce ai wasu 'yan iska can kazamai?
'Yan iska ba ne, cakiwa fa muke tare da su ko mai kaftan. Amma dai baby kin
Kaga da Allah. Amma baby me, kaga mu samu mu bar gurin nan mu je gurin masu buga wancan katin auren. Kila su ma yanzu haka sun kammala, jiran mu suke yi.
Ya muda. Ismail, wai me samu wayar baba ne? Ina ta kira sai in ji shi a kashe.
Wallahi wayar ta ce babu caji, transformer ce ta lalace ta unguwar, kuma yau ta tashi ba ta ɗan jin daɗi ne.
Ok, to maza je ka kai mata wayar.
To shikenan, bari in miƙa mata. Assalamu alaikum. Gaya mu dan za ku yi magana.
Ji dai baka ce mai bani da lafiya ba.
Ai yana ma kan wayar, yana ji.
Wayar ma ta ana ji. Salamu alaikum. Muda, ya aiki?
Baba, ya jikin? Ai ban san ba kya jin daɗi ba.
Ki da sauƙi.
Sannu kin ji? Allah zai baki lafiya Ataka. Tafi a hankali fa. Sannu, sannu. Ba a hankali. Sannu kin ji? Allah ya baki lafiya. A hankali.
Daɗi na da gobe saurin zuwa. Allah mai iko, Allah alaman ya sha'u. Nan ake ta magana akan malam, ake ta malam ba shi da lafiya, ake ta ƙananan magana da menene menene. Ashe malam zai samu abokin ciwon sa a gidan nan.
Duk bala'in da kike janyowa sai dai ki gan shi akan kanki wallahi, ba dai akan mu ba. Atika, Allah zai bata lafiya insha Allah.
Ba na fatan dawan Allah kai bata lafiya.
Ke kika sani.
Allah bata lafiya.
Sannu kin ji?
Da Allah ki daina faɗar irin wannan magana.
Bilkisu.
Na'am ciyaman, shigo ne?
Ki shigo ina da Allah, ke kina da matsala wallahi. Ina Asma sun tashi ne?
Eh, ciyaman, ga su can.
Okay, to zan. Asma'u. Ya mu je aje ki a gida ko? Sahura, sai ma kin ce ta shiga? Ki fita daga ido na fa. To.
Kin san abin da yake ban sha'awa tsakanin aurenki da ke da Mudan? Wato yanda ya sa ki yanzu kike zaune a cikin gida. Ko ina baki fita ba tun safe.
Babanmu! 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 Wallahi babu.
Wai uban me ya sa ka kira da kamun kira haka?
Wallahi kin ga dai lokaci yayi, lokaci alƙali wallahi, lokaci ne wallahi, katin aibin aure na ne ni da masoyiyata. Sai na ce bari in zo in nuna miki ki sa albarka. Kewa kiwa tsaki.
Da kai nake, zaka dake ni ne?
Kin ci darajar yau ina cikin farin ciki wallahi tallahi, amma da sai kin gane kuranki wallahi. Yanzu dai babu mu guda nawa za a baki kin gane da ke da al'umma annabi da mutanen ki na arziki.
Kaga ba wani abin da nake so daga ciki. Kuma ka je can ku karata ku yi auren ku, ba abin da ya dame ni.
A ba za a yi haka ba, yanzu dai gashi wannan na san zaki gayya.
Hello, ya Mudan, ka zo ne? To ga nan zuwa.
A bari in je in tare shi kar a mamaye ni.
Gaddafi.
Kamar ya Gaddafi uwar me yayi?
Gaddafi. Gaddafi.
Lafiya ya Mudan.
Ah.
Allah ne ya Mudan.
Gaddafi.
Wallahi lafiya kalau babban ya.
Ya gida ya aiki?
Wallahi lafiya lau wallahi. A san fa lokaci ya zo, abubuwa sun matso fa. Lokacin auren nan ne ya zo, kuma ka san akwai alkawari da ka ɗauka a kanka na kayan ɗaki. Kuɗin yaya kebin nan da aka bayar ka gane shine aka yi komai kawai. Yanzu abin da za ka yi kawai alkawari ɗaya ne. Kawai ka ba mu motocinka da na abokanka kawai, a shiga kwari duk su take ko ina da ko ina.
Saboda mahaukaci ne irin ka ba?
Ke da Allah ki saurara, in kina mun haka zan kwana a bakin ki wallahi, ragargaje ki a nan wallahi.
Abin da na yi alkawari zan bayar ɗin 50,000, ka tura min account zan tura.
Wallahi ka ci kalau wallahi. Wallahi ba kowa, kowa ya faɗi wallahi sai ya Mudan. Godiya nake, Allah ƙara lafiya da nisan kwana ya Mudan.
Mu je kai, yana ta ɓata mana lokaci, time yana ƙurewa.
To mu je. To sai mun dawo.
To godiya nake.
Ango, ango, ango.
Allah ko siyasa ka fito sai ka ci wallahi. In ka fito takara da kwari da mukamai za mu shigo mi maka a kyauta. Wallahi. A gama wallahi ba shege wallahi.
Me da me kike so? Ga su nan anan. Duk abin da kike so anan ki zaɓa. Kin ji?
Ni ba na buƙatar kuɗi.
Ya za ki ce ba ki buƙatar kuɗi? Me ki ɗauki duk abin da kike so mana. Me yasa? Kina cin mai yaji ai ko? Ko?
Ni ina ma na san shi.
Ke ina ma kika san shi? Kina da matsala wallahi. Amma dai ai kina cin dabino da wannan ko? Ko?
Ba ci.
To, na san ai za ki ci, amma baki ci ba ai yara za su ci. Da kuma miki Twix?
Ga sweet.
Eh?
Ga sweet a ɗauka wa yara.
Sama'u, za ki yafe min abubuwan da na yi miki kuwa?
Me kai min, ciyaman?
Ai ni baka taɓa mun komai ba.
Asma'u, na cutar da ki. Na gaya miki magana. Na ci miki mutunci. Amma duk da haka kika yi haƙuri da ni a haka. Baki tanka mini ba. Asma'u, ke mutum ne kirki ce. Biyayya, kamala. Duk wani bawan Allah da yake burin samun yaya na gari, tabbas in ya same ki yayi nasara. Kamar yadda ni ma nake da wannan burin na mallake ki a rayuwata. Asma'u, duk abin da na aikata miki, tsananin son ki ne ya saka ni. Amma daga yanzu insha Allah ba zan sake ba. Ki yafe mini. Da Allah ki yafe mini, kin ji? Idan kuma baki yafe min ba, zan iya faɗa kogin Maliya.
In dai ni ce ciyaman, na yafe maka. Allah ya ce yana tare da masu haƙuri.
Yawwa, ina saura, yawwa, bismillah. Assalamu, yawwa, sannu. Alhamdulillah. Ya ke ganin za mu?
Eh, sun yi haka.
Ina ganin sai mu samu lokaci, sai mu dawo, sai ki ƙara abubuwan da ke buƙata. Wannan ɗin ma dan na alƙawari ne, kin san babu ba ta lafiya. Shi yasa na ce kawai dai mu zo.
Daman babu ba ta da lafiya?
Ba ta ji daɗi ba.
Allah ya ba ta lafiya. Amma ka matsa ne, amma wayannan ma sun isa.
A'a, amarya ta ya kamata ce tana da kayan da ya fi waɗannan. Ai ba wannan alefan da nake son haɗa miki ya kamata ya fi haka.
Hello ya madan, akwai matsala fa. Wallahi yanzu na shigo zan tashi baba ta yi sallah, kawai na ga ba ta motsi kamar ta mutu fa.
Baba ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Garwashi. Garwashi.
Yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.